Hamas ta bayyana matsayinta ga sabon daftarin yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta a Gaza. Sakataren harkokin waje Amurka Antony Blinken ya ce Amurka na nazarin martanin, inda ya ce zai tattauna matsayar da gwamnatin Isra'ila idan ya je can a gobe Laraba. Mr. Blinken na magana ne a wani taron manema labarai a Doha tare da Prime Ministan ƙasar, wanda ya bayyana martanin na Hamas a matsayin mai ƙarfafa gwiwa. Blinken ya sauka a Qatar ne a ci gaba da ziyarar da yake ta baya-bayan nan karo na biyar a Gabas ta Tsakiya. Yana ƙoƙarin samar da yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta a Gaza ne da kuma hana bazuwar rikicin a yankin baki ɗaya. Tun da farko a yau ɗin, Mr. Blinken ya gana da shugaban Masar Abdul Fattah al-Sisi a birnin Alkahira. Masar da Qatar na taka muhimmiyar rawa a ƙoƙarin samar da sabuwar yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta. Shugabar hukumar tarayyar Turai Ursula von der Leyen tana shirin watsi da kudirin da za ta bullo da shi na rage yawan amfani da maganin kashe kwari a akalla rabi da a faɗin tarayyar, lamarin da ta ce yana neman zama wata alama ta raba kai. Matakin janyewar kamar wata alama ce ta miƙa wuya ga manoma da suke ta zanga-zanga a Turai akan bukatun da suka hada da ƙin yadda da shirin rage amfani da maganin kwarin. Ms. von der Leyen ta ce abu ne da ya kamata a saurari ƙorafin manoman, waɗanda da dama suna ganin an takura musu da dokoki. A zanga-zanga ta baya-bayan nan, manoma a Spaniya sun riƙa girke motocin tantan akan tituna don hana masu ababen hawa wucewa. Manoman na Turai na kuma kokawa akan tsadar mai da makamashi da sayar da kayan gonarsu a farashi kaɗan da kuma shigar da wasu kayan amfanin gonar masu rahusa daga wasu ƙasashe da hakan ke zama kishiya a gare su. To, labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Karamin dan sarki Charles na Ingila, wanda ya ƙaurace wa gidan sarautar Yarima Harry, ya sauka a London daga Amurka inda yake zaune a ƙasa da sa'a 24 bayan da fadar masarautar ta Birtaniya ta bayyana cewa sarkin ya kamu da cutar kansa. Zuwan Yarima Harry daga California, inda yake zaune da matarsa da 'ya'yansu biyu, ya sa ana ganin cewa kila za a yi sasanto ne a tsakanin iyalan masarautar. A yanzu ana yi wa Sarki Charles maganin cutar dajin na je ka dawo, wato ba kwantar da shi ba. Kuma Prime Minister Birtaniya Rishi Sunak ya gaya BBC cewa an gano cutar da wuri, sai dai ba a bayyana nau'in cutar kansar da sarkin ya kamu da shi ba, illa dai an jaddada cewa ba ta mafitsara ba ce. Sarkin zai ci gaba da gudanar da ayyukan da tsarin mulkin ƙasar ya ɗora masa, amma banda na mu'amala da kuma gana da jama'a. Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS ko CEDEAO ta buƙaci 'yan siyasar Senegal da su gaggauta fitar da wani sabon jadawalin zaɓe kamar yadda tsarin mulkin ƙasar ya tanada, bayan da Majalisar Dokokin ƙasar ta amince da ɗage zaɓen shugaban ƙasa na wannan watan.
ECOWAS is clearly worried about the deteriorating situation.
Wakilin BBC ya ce a fili take cewa ECOWAS ta damu matuƙa da yanayin da ke ƙara taɓarɓarewa a Senegal. Ƙungiyar ta ECOWAS ta yi kira ga 'yan siyasa da jama'a da su wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali. A jiya Litinin 'yan majalisar dokokin ƙasar ta Senegal suka amince da wani gyaran fuska na ƙurarren lokaci kan gudanar da zaɓen shugaban ƙasar a watan Disamba, bayan da shugaba Macky Sall ya bayyana cewa za a ɗage zaɓen. Ita dai ƙungiyar ECOWAS na fama da tarin matsalolin juyin mulki a wasu ƙasashe mambobinta a shekarun nan. To, labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC.
A gaida Muhammad Annur Muhammad da ya karanto mana labaran duniya. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin, kuma za mu fara ne daga Jamus, inda aka soke zirga-zirgar jiragen saman ƙasar da dama sakamakon zanga-zangar ma'aikatar sufurin da ta shafe ƙasar. Wajen kashi 90 cikin ɗari na tafiye-tafiye jiragen saman kamfanin Lufthansa aka soke a yau saboda yajin aikin da ma'aikatan ke yi akan albashi. Ga fasar rahoton Jessica Parker.
Yajin aikin ma'aikatan kamfanin sufurin jiragen sama na Lufthansa zai shafi manyan filayen saukar jiragen sama suka hada da na biranen Frankfurt da Munich da kuma Berlin. Tun a farkon wannan shekarar ne dai ƙasar ta Jamus ta fara fuskantar yaje-yajen aiki. Manoma sun toshe hanyoyi a wani ɓangare na yajin aikin da manoman ƙasashen Turai ke yi game da dokokin kare muhalli, a yayin da ayyukan sufurin motocin bas-bas da jiragen ƙasa da na filayen saukar jiragen sama suka tsaya cik. Ma'aikatan na neman biyan albashi da yanayin aiki mai kyau, kuma bukatun na ɗaya daga cikin abubuwan da ake kai koman ganin an sasanta tsakanin ma'aikatan da kuma kamfanin. Duk da yanayin yadda alƙaluman tashin farashin kayayyaki ke tafiya sannu a hankali, sun kuma yi nuni da matsalar karuwar tsadar rayuwa da kuma yadda tattalin arzikin ƙasar ta Jamus ke tafiyar hawainiya.
A gaida Bilkisu Babangida da fasarar rahoton Jessica Parker. To yanzu kuma sai Najeriya, inda gwamnan babban bankin ƙasar.
Ya ce ƙasar ba za ta rabu da matsalar ƙarancin dala da hawar farashin ta ba sai ta ƙara yawan kayan da take fitarwa ƙasashen waje maimakon shigar da mafi yawan kayan buƙatar da ake yi a halin yanzu. Sai dai ya ce babban bankin ƙasar da wasu hukumomi daban-daban na ɗaukar matakan da za su taimaka wajen rage hauhawar farashin daga darajar da kuma ɗaga darajar naira nan ba da jimawa ba. A yau ne gwamnan babban bankin da wasu ministoci suka je gaban majalisar wakilan ƙasar don yin bayani akan faɗuwar darajar naira da tsadar rayuwar da ake fama da ita a Najeriya. Ga rahoton Ibrahim Isa.
Gwamnan babban bankin Najeriya Olayemi Cardoso da ministan kuɗi da kuma ministan kasafin kuɗi da tsare-tsaren tattalin arziki Sanata Atiku Bagudu da shugaban hukumar tattara kuɗaɗen shigar Najeriya sun shafa kusan sa'a 6 suna amsa tambayoyi daga 'yan majalisar wakilan akan faduwar darajar naira da tsadar rayuwar da ake fama da ita a ƙasar, inda jami'ai daga ɓangaren zartarwar suka nuna cewa gwamnatin tarayya tana sane da mawuyacin halin da 'yan ƙasa ke ciki kuma tana ɗaukar matakai daban-daban da rage wa al'umma kuncin da suke ciki, ciki har da shirin da gwamnatin tarayyar ke yi na yin wani ɗauki na musamman a nan gaba kaɗan. Sai dai kuma sun bayyana cewa da wuya a yi bankwana da matsalar tsadar dala sai masana'antu sun bunƙasa ta yadda za a dinga fitar da kayan da ake samarwa a gida ana kaiwa waje. Kamar yadda ministan kuɗi da tsare-tsaren tattalin arziki Sanata Atiku Bagudu ke cewa.
Babban magani shine a samu bunƙasar abin da ake yi cikin ƙasa. Ƙasashen da duk suka ci gaba sai da haka, kuma shi ake ta yunƙurin a samu wadatar da ake yi da ake ba da tallafi ga noma da tono arzikin ƙasa da yake dunkule da kuma sarrafawa. Duk wannan yunƙuri ne na ya kasance ana yi a cikin gida. Kuma wani lokaci ai shi yasa kake ganin ko hauhawar farashi da ake magana, ba wai kowa yana jin raɗaɗi ɗin ba ne daidai wa daidai. Wanda yake nomawa kila ya fi jin sauƙin haihawa da wanda kawai saye yake. Don haka burin gwamnati shine ta ƙara taimakawa don kowa yake so ya noma, ya noma, domin a ƙara yi a cikin gida maimakon a ce muna buɗe sai dai mu jira a kawo mana daga waje.
Honorable Sada Soli Jibiya ɗan majalisar wakilan Najeriya ne da ya halarci zaman da aka yi da manyan jami'an ɓangaren zartarwar, wanda na tuntuɓe shi don jin yadda suke kallon hanzarin da aka gabatar musu.
Na ɗaya dai sun tadda akwai gibi na ko 'yan kasuwa ko kamfanoni da suka kawo kuɗaɗensu a babban banki wanda aka kasa ba su kuɗaɗen nan. To yanzu ya ce duk an ba su kuɗaɗen nan, suna ƙoƙari su ga yadda za a haɗa gibin nan da yake da shi da wurin da yadda ake sai da dala a bayan fage da kuma ta gwamnati, wanda ya mana bayanin cewa yanzu an samu hada-hada ta dala wajen miliyan 800 a ƙasa, wanda shi ne yake nuna alamar 'yan kasuwa sun fara samun ƙarfin gwiwa da za su kawo hannun jarinsu a cikin tattalin arzikin ƙasa. To duk waɗannan dalilai ya ba mu su da kuma yadda hauhawar farashi yake da kuma matsanancin rayuwa da yake addabar 'yan Najeriya. A majalisa mun diba su, mu kuma mun faɗa masu koke-koken jama'a waɗanda muke wakilta, sun tafi da waɗannan abubuwa, za a zauna a fadar shugaban ƙasa yadda za su ga an kawo sauƙi a cikin al'amuran.
'Yan majalisar wakilan dai sun jaddada cewa 'yan Najeriya da dama na cikin mawuyacin hali, don haka za su saurara su ga irin matakan da ɓangaren zartarwar zai ɗauka zuwa wani lokaci. Ga farashin naira ya yi mummunar faɗuwa idan aka kwatanta da dala wadda ake saya akan fiye da naira 1,400 a kasuwar bayan fage. Ibrahim Isa, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To dangane da hauhawar farashin kayayyakin masarufin, gwamnan babban bankin Najeriya ya ce ƙasar ba za ta rabu da matsalar ƙarancin dala. To dangane da hawa farashin kayayyakin masarufin, gwamnatin ƙasar ta soma gudanar da wani taro na kwanaki 3 don shawo kan matsalar tashin farashin kayan masarufin da ake fama da ita a faɗin Najeriya. Taron wanda ke gudana a fadar shugaban kasa da ke Abuja ya samu halartar mai ba shugaban kasa shawara kan harkar tsaro Malam Nuhu Ribadu da ministan kuɗi Wale Edun da ministan kasafin kuɗi da tsare-tsare Atiku Bagudu da ministan gona da gwamnan babban bankin ƙasar. Jim kaɗan bayan kammala zaman na yau, ministan watsa labarai na Najeriya Muhammad Idris ya yi wa manema labarai ƙarin bayani akan abin da aka tattauna.
Gwamnati ta ga cewa ya kamata ta shigo saboda a kawo ma 'yan Najeriya sauƙi, musamman akan maganan hauhawan farashin kayayyakin abinci da mutane suke ciki a halin yanzu. Abin da nake son in ce shine gwamnati ta ɗauki mataki, kuma ba a gama wannan tattaunawa ba ko muhawara ba, za a ci gaba gobe da zuwa kuma jibi.
Za a kai matsaya akan abun da ake. Bola Ahmed Tinubu lalle ya ba da umarni cewa mukarraban gwamnati su zauna su yi wani abu domin a samu sauƙin al'amari a ƙasar nan, musamman ma abubuwan da suka shafi ƙarancin abinci. A kwanan nan yanzu dole sai an tsaya an yi.
Kotun ɗaukaka ƙara ta tarayya a Amurka ta yanke hukuncin cewa tsohon shugaban ƙasar Donald Trump ba shi da kariya daga tuhume-tuhumen cewa ya shirya juya sakamakon ko a kayar da shi zaɓe a shekara ta 2020. Bakin alƙalai uku ya zo ɗaya a watsi da ikirarin cewa ba za a iya gurfanar da Trump gaban shari'a ba saboda yana matsayin shugaban ƙasa a lokacin da ake zargin ya aikata laifin. Alƙalan sun ce tsohon shugaban ya zama ɗan ƙasa kamar kowa, zai gurfana gaban shari'a kamar duk wani da ake zargi da aikata mugun laifi.
Make no mistake, this is a huge setback for Donald Trump.
Wakiliyar BBC ta ce ba tantama ba ta baba, wannan gagarumin koma baya ne ga Donald Trump. Hukuncin ya kusanta Trump dai, wanda shine kan gaba a masu neman yi wa jam'iyyar Republican takara a zaɓen shugaban Amurka da za a yi a watan Nuwamba, dab da shari'ar muggan laifuka da ba a taɓa yi ba. Kwamitin yaƙin neman zaɓensa ya ce zai ɗaukaka ƙara zuwa kotun koli.